Alhamdulillahi alladhi ja'alana min almutamassikina bi wilayati amiril mu'minin al-imam Ali ibn Abi Talib wa auladihi al-ma'sumina alaihim salatu wassalam. Hadisin gida wanda ake ce masa hadithu dar, hadisi ne wanda yake sananne a littattafan Shi'a da kuma littattafan sunna. Misali, Ahmad dan Hanbal, wannan ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi wanda wasu suke masa laƙabi da Imamu Ahli Sunna, ya rawaito wannan hadisin a cikin littafinsa cewa lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya ga fiyayyen halitta annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa anzir ashiratakal aqrabin, ka gargaɗi danginka makusanta, ma'ana kai kiran danginka makusanta zuwa ga addinin musulunci. A wannan lokaci manzon Allah ya shirya walima, ya gayyaci manya-manyan ainihin dangoginsa, a ciki har akwai su Abu Jahal da sauransu. Manzon Allah yake ya tara su, ya shirya walima. Da ya shirya waliman nan, kafin ya tashi ya magana a karan farko, aka ce sai wasu daga manyan Qurayshawa, manyan Banu Hashim, sai suka tashi sai suka yi magana. Manzo Allah bai sami isar da sako ba. Ya ƙara shirya walima, ya ce da Imamu Ali, ka yanka akuya ka a gayyaci dai walima. Manzo Allah ya ƙara shirya walima, manzo ya umarci Imamu Ali, aka zo shirya wannan walima. Bayan an gama wannan walimar, Imamu Ali alaihi salatu wasalam shine ya shirya. Manzon Allah ya yunkurin ya tashi ya yi bayani, sai wani dai daga manya da yake abu ne da an shirya an haɗa family, sai ya tashi sai ya ƙara yin bayani maimakon manzan Allah yi. A karo na uku ma aka shirya, manzan Allah ya sa da Imamu Ali ya shirya wannan walima. Aka ƙara shirya wannan walima. A wannan lokaci kafin wani ya magana, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya tashi ya yi kiran waɗannan makusantan nasa zuwa ga addinin musulunci, zuwa ga cewa Allah ya aiko shi, shi manzo ne. Kuma tun a wannan lokacin manzon Allah ya ce, to ku ji ni, ku ji ni, ku yi min da'a, sannan kuma ku ji daga Ali, shi ma ku bi Ali. A lokacin wasu suka yi dariya suka ce, kun ji, wai mu bi shi, wai kuma mu bi wannan yaron, saboda Ali yaro ne a wajen su, ana maka ne, ai farkon da'awan ne. Wato muna so mu ce hadithu dari yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama tun da aka aiko shi, daman Allah ya aiko shi a matsayin manzo, kuma ya naɗa masa khalifan da zai zama shine khalifa bayansa, shine Imamu Ali alaihi salam. Wannan hadisi ya tabbata a littattafan sunna da littattafan shi'a cewa a hadithu dare tun a lokacin kafin ranar Gadir manzon Allah ya naɗa khalifa a bayansa, shine Imamu Ali alaihi salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.